أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، صلى عليه الله جل جلاله ما لاح نور في البرك اللمعي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan haka, muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan rana wanda za mu zo mu zauna mu sa ‘ya'yanmu a gaba, muna ga ana ba su kayan sallah. Waɗannan yara yaranmu ne, waɗannan yara su ne kuma manyan gobe. Ba a san abin da Allah madaukakin sarki zai yi da waɗannan yaran ba. Marayu al'amarinsu sai Allah, yadda zai yi da rayuwansu, yadda za su je su kasance a ƙarshe, duk wannan al'amari ne wanda Allah madaukakin sarki shi ne zai jujjuya al'amuransu gaba ɗaya. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ba mu kissa na Annabi Musa da ainihin Hidr alaihi salam. Allah madaukakin sarki lokacin da yake ba da labarin shi waɗansu abubuwa da ya faru tsakanin Sayyidina Musa da Hidir, hatta yake ce masa, "Karka tambaye ni, daga baya zan baka labari." Akwai lokacin da ya yi wani abu, sai Annabi Musa ya ce masa, "Fantalaka hatta idza ataya ahla qaryatin istat'ama ahlaha fa abu an yudayyifuhuma fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqama." Akwai lokacin da suka je wani gari, a wannan gari sun nemi wato a ba su ainihin daraja na ainihin bakwanta, suka ki. To a garin kuma aka samu wato wani jidari, wato wani bango, wani garu, yuridu an yanqadda, ya kusa ya faɗi, fa aqamahu. Annabi Musa sai ya tayar da shi, ya sa masa woji, ya sayar da shi. Sai a wannan lokaci Annabi Musa ya ce, Hidir ya haka, Annabi Musa ya ce, "Qala law shi'ta latakhadhta alayhi ajra." Yace da ka so ai zaka karɓi ladan aikin kan nan. A wannan lokaci Hidir alaihi salam ya ce, "Qala hadha firaqu baini wa baini." Yace wannan shine wa'adi na ainihin raba gari tsakani ni da kai. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabra. Zan baka labarin abin da ba za ka iya riƙe su ba, ko kuma ba za ka iya ba, har kai waɗansu tambayoyi akan ababe da ya faru. Da ya fara ba shi labari sai ce, "Amma safinatu fa kanat limasakina ya'maluna fil bahri wa aradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba." Wannan labari na farko ba shine abin da muke nema ba, ba shine mahallu sha'in namu ba. Sai ce, "Wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra Fa'aradna an yubdilahuma. Kaga wannan kalima fa'aradna, wannan kalima ce wanda akwai irinta a gaba. Wannan fa'aradna, wancan kuma na gaban fa'arada rabbuka. To kaga waɗannan kalimomi guda biyu, malamai suka ce akwai wa'azi a cikinsu. Babban wa'azi da za mu samu a cikin waɗannan kalimomi guda biyu, na farko fa'aradna ɗin, kaga akan ammal gulamu ne, fakana abawahu mu'minai ne. Wani yaro da, wato wani yaro da ya kashe, shine yake ce masa, kai ka tafka ainihin tabargaza, yaya zaka kashe yaro ƙarami bai san komai ba? To ala kulli, wato a cikin wannan mashi a Hidr alaihi salam yayi waɗannan ne da umarnin Allah. Annabi Musa yana samun ilmi ne tattare da annabi ko kuma wato shi Hidr alaihi salam. Sai a wannan lokaci yake ce masa, wa ammal gulamu fa kana abawahu mu'minaini, yaro da na kashe iyayensa mu'minai ne, fa khashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, muna tsoron kar wannan yaro ya sa su ma su zama kafirai saboda sananin so da suke wa wannan yaro. Sai ce fa'aradna, mun so, mun nufi, an yubdilahuma rabbuhuma, ubangijinsu ya canja musu khairan minhu, fiye da wannan yaro, fiye da wannan dansu da na kashe, zakatan wa aqrab ruhma, wanda yake shine sarkeke, wanda kuma ya kasance kusa da ainihin rahaman su, ya tosaya musu, ya ainihin yi musu rahama. Muna so Allah ya canja musu da ɗa mai jin tausayin iyaye. To wannan yaro idan ya girma baya musu amfani, ko kuma zai zama shi wannan yaron ne sababin da za su halaka, za su kafirce. Da ya ba da wannan labari sai ya ce wa ammal jidaru, wannan katanga, ya ce wanda muka tayar muka sayar da shi, ya ce fakana ligulamaini yatimaini, ya ce wannan katanga ya kasance ga waɗansu yara ne guda biyu marayu, waɗansu yara guda biyu marayu. To wannan katanga nasu ne, ka gani, ligulamaini yatimaini fil Madinati, a ainihin birnin, a garin, a cikin garin wannan akwai waɗansu marayu guda biyu, wannan katanga hakkinsu ne. Wa kana tahtahu kanzun lahuma, a ƙarƙashin wannan katanga akwai dukiyarsu wanda aka bizne, saboda idan sun girma, lokacin da suka samu wayo, za su doki wannan dukiya su sarrafa ta. Sai ce wa kana abuhuma saliha, babansu kafin ya rasu salihin mutum ne, mutumin kirki ne, mumini ne. Wa kana abuhuma saliha, babansu ya kasance mutumin kirki ne, mumini ne, salihi ne. Sai ya ce fa'arada rabbuka, a wancan kuma fa'aradna, mu muka nufi, muka so Allah ya canja. A nan kuma al'amarin rayuwansu gaba ɗaya yana wurin Allah ne. Shi yasa ya fa'arada rabbuka, ya ce an yabluga ashuddahuma, Ubangijinka ya so, ya nufi an yabluga ashuddahuma, ya ainihin saurara musu har ya kai su wurin balaga, banzilin balaga. An gane, an yabluga ashuddahuma, sai ce wa yastakhrija, sannan Allah ya fitar musu kanzahuma, wannan dukiyarsu. Yace rahmatan min rabbika, wannan ko tausayi ne ga wurin Ubangijinka. Kaga wancan shi Hidr alaihi salam shine ya ce wannan yaro kashe shi da muka yi saboda wannan din, ya ce wato wa ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini, iyayensa mu'minai ne, amma kuma shi yaron zai zama sanadiyan barin su wato imani, sanadiyan fitar su daga imani. To shi yasa a wancan lokaci sai ce fa'aradna an yubdilahuma, fa'aradna, mu muka nufi, An yubdilahuma, Allah ya canja musu, ya canja wa iyayen. An gane, waninsa, wani yaron wannan yaro, wani yaron wannan. Amma shi wannan wanda aka kiyaye musu dukiyarsu, sai ya zo, da ya zo ya ce fa'arada rabbuka, Ubangijinka ne ya nufi, Ubangijinka ya so, fa'arada rabbuka ay yabluga ashuddahuma, saboda su ainihin kai manzilin balagansu. An gane, sannan tukunna sai su gane ya sare musu wannan dukiyansu, sai daga baya wannan katanga idan ta faɗi, su ne za su gane wurin, sai su doki wannan dukiyan sai amfani da shi. Abin nufi a nan, maraya sha'aninsa dukka, al'amuransa duka yana ainihin hannun Allah madaukakin sarki ne. Ba wani wanda zai kula da shi yadda ya kamata kamar ainihin iyayensa. Duk waɗanda za su kula shi ba su kai iyayen ba, amma akwai taimakon Allah ga al'amuran marayu. Shi yasa a nan da Allah madaukakin sarki ya so ya nuna mana cewa al'amarin marayu yau da gobensu, wannan sha'anin za ka bar wa Allah ne. Allah shi ne zai shirar da su, shi ne zai ainihin wato raine su, zai ainihin shirar da su zuwa ga har lokacin da za su zo su zama mutum, wato mutumin kansu. A taƙaice, wani kissa da zai ainihin wato zai yi dace da wannan ainihin kissa na Hidir da Annabi Musa. Mala'ikan Allah Jibril wato ya tambayi Allah madaukakin sarki, ya tambayi mala'ikan mutuwa, ya kai malakul mauti, mala'ikan mutuwa, ka taba jin tausayi a cikin rayuwanka? Sai ce sai so ɗaya ne na ji tausayi. Kuma ka tsorata a cikin rayuwanka? Sai ce eh, so ɗaya na tsorata. Ka yi kuka a cikin rayuwanka? Ya ce eh, so ɗaya. Ka taba yin murmushi? Ya ce eh, so ɗaya. To ka ba mu labari. Ya ce kuka da na taba yi shine akwai lokacin da mala'ikan mutuwa ya zo zai ɗauki ran wani bawan Allah, wani mutum. Da ya zo, kafin a ɗauki ransa, ana jira dab da ainihin karɓar ransa, sai shi wannan mutumin ya kirawo mai gyaran takalma. Da ya bashi takalmansa, yake ce masa, ka gyara wannan takalmitawa, ka inganta ta kaman ka a ce zan yi amfani da shi kaman tsawon shekara. Mala'ika sai yi dariya, ya ce ko sawa kafansa ba zai yi ba, amma kuma yana tunanin rayuwa zuwa na har shekara guda. Ya yi dariya, yana ana cikin gyara takalminsa sai Allah ya karɓi ransa. Ya ce wannan gurin na yi dariya saboda burin dan adam. Ya ce wato kuka so ɗaya da ya taba yi shi, akwai kuma lokacin da Allah ya tura shi ya je ya ɗauki ran wata baiwar Allah. Yana zuwa sai ya tarar ita wannan baiwar Allah tana cikin naƙuda, tana cikin naƙuda, tana gama naƙudanta, jinjiri da ya fita ya fara kuka, ga lokacin da za a anshiranta kuma ya zo. A daji ne, babu kowa a wurin banda ita wannan matan da wannan jinjirin. Ga kuma lokacin da Allah ya umarce shi ya anshi ranta. Sai a wannan lokacin jinjirin yana kuka, mala'ika na mutuwa shi ma yana anshi ran uwar wannan jinjirin. An gane, jinjiri yana kuka, ita mahaifiyar kuma tana ainihin halin magagin mutuwa, saboda lokacinta ya zo, sai aka karɓi ranta. Mala'ika malakul maut a wannan lokacin, yaron jinjiri ƙaramin yana ta kuka, ba wanda zai ɗauke shi ya shayar da shi, ya ba shi nono. Yaron haka yana kuka.
An karɓi ran uwarta, mala'ika mutuwa aikinsa ya kare. Saboda tausayi ga wannan jinjirin, ya ce na taba yin kuka, ina kuka na bar wurin, saboda sha'anin Allah ne, ban san Allah abin da zai yi da wannan jinjirin ba, amma saboda tausayi da wannan jinjirin na yi kuka na tafi. Kuma firgita da tsoro da ya taba samun mala'ikan mutuwa shine akwai lokacin da ya zo don ya karɓi ran wani bawan Allah, wani bawan Allah, wani wato babban mutum ne, ya tsufa, yana cikin ainihin bukkansa a cikin daki yana bauta, yana sallah. Mala'ikan mutuwa ya zo don ya shiga ya karɓi ran wannan dattijo. Idan ya nufi ya shiga cikin wannan daki, wani abu ya tura shi, wani aske. Mala'ikan mutuwa ya yi ƙoƙari ya shiga cikin wannan daki saboda ya karɓi ran wannan ainihin dattijo, wani aske ya zo ya tura shi a gaba. A wannan lokacin ya ce a firgice, a tsorace na shiga, na anshi ran wannan dattijon nan na fita. Wannan shine kadai abin da na gani a cikin rayuwata, waɗannan ababe guda uku. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, malakul maut, ya kai mala'ikan mutuwa, ka san wannan dattijo wanda idan ka yi yunkurin shiga dakinsa ka karɓi ransa, wani aski yana tunkude ka zuwa waje, da kyar ka an ransa, ka sani? Ya ce ya Allah, ban sani ba. Ya ce shi ne wancan jinjiri da ka an ran uwarsa kana kuka saboda tosaya masa, to shi ne Allah madaukakin sarki ya girman da shi, ya zama waliyin Allah, kuma da kyar kai da kanka ka an ransa. Kaga al'amarin Allah kenan. Waɗannan yara kanana waɗanda muna ganin su a gaba, me za su je su zama ba mu sani ba, Allah ne kaɗai ya sani. Mai yiwuwa a cikin akwai manya-manyan malamai da za su fito a gaba, waɗanda su ne za su mallaki gari, su yi ta wa'azi, su yi ta bayani akan marayu. Mai yiwuwa su ne za su zama wato gwamnoni a gaba, mai yiwuwa su ne za su zama shugabanni, ko ya zama na addini, ko ya zama ainihin na ainihin mulki, wallahu ta'ala alam. Wannan al'amari ne wanda Allah ne kadai ya san yadda zai ainihin raine wayannan yaran. To al'amarin wato marayu shine nace Allah madaukakin sarki shine zai ainihin ɗauki nauyinsu, kamar yadda yanzu muka kawo kissa na Annabi Musa da Hidr alaihi salam. Fa arada rabbuka ne yana aiki a kansu, fa arada rabbuka an yabluga ashiddahuma. Allah Ubangijinka shi zai nufi, zai so har su kai manzalin balaga, ya kiyaye musu ababe da mai ruwa. Akwai ababe da iyaye suka dasa na aikin alheri, sai ka gani yaran bayan da an bar su sai a ɗauki nauyinsu, a sa a kula da su, a sa su karatu, ana ta shan wahala a kansu saboda mai yiwuwa iyayen sun sha wahala a kan waɗansu wato marayu a kafin su mutu. Duk wanda ya sha, duk wanda ya wahalar da kansa kafin shi ya mutu akan marayu, to bayan da shi ya mutu Allah madaukakin sarki zai sa waɗansu kuma su wahalu akan ‘ya'yansa wanda ya bari a baya, iyalansa wanda ya bari a baya. To shi yasa abin da ya shafi marayu, Allah madaukakin sarki ya tabbatar mana cewa duk wanda yake taba marayu, to lalle ya sani Allah madaukakin sarki zai taba shi, Allah madaukakin sarki zai yi maganinsa. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, Allah ya ce inna ma ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Wannan kawai dukiya da aka bar musu, gado da aka bar musu, in mutum zai taba, to Allah madaukakin sarki ya ce ni ma zan taba ka har zan sa ka wuta ta. Abin da yake wato nunawa cewa marayu al'amarinsu shine fa'ara da rabbuka yana aiki a kansu. A taƙaice, duk wanda yake kula da marayu, Allah madaukakin sarki zai kula da shi. Wata kissa wanda shi a shi zan rufe, shi ma akan marayun ne. Akwai Abu Hanifa, ɗaya daga cikin manya-manyan maluma, manya-manyan a'imma wato magabata, ɗaya daga cikin a'immatul arba'a.
Imamai guda huɗu, to ɗayansu akwai a zamaninsa wani bawan Allah da ya mutu, aka zo aka ce masa, wane ya mutu, ka je ka sallace shi. Sai shi, a'a, ba ni ba. Ya ce, ba ni ba, sai dai ku nemi wani. Me yasa? Wannan na san shi ba abin da yake yi a rayuwarsa ban da shan giya. Mashayi ne, wanda a gari kowa ya san da shi mashayi ne. Ya ce ba zan sallace shi ba. Kuma haka ne, wanda yake wato an san shi a cikin anguwa, an san shi a cikin gari, shi ba mutumin kirki ba ne, banzan mutum ne, wato bai dace malami mai daraja ya sallace shi ba, saboda sauran mutane ya zama musu wa'azi su bar ayyuka da suke yi na ainihin ashayi da kuma na fasikanci. To shi yasa Abu Hanifa ya ke sallace wannan, aka je aka sallace shi da daddare. Abu Hanifa yana bacci, sai Allah ya nuna masa wannan mutumi da yake sallace shi yana cikin aljanna, yana cikin aljanna. Wannan bawan Allah da shi ya ke yi masa sallah, to a cikin aljanna ya gan shi. Sai kuma yake cewa, shi wannan bawan Allah yake cewa, alhamdulillahi allazi lam yaj'al aljannata min yadi Abi Hanifa. Yace nagode wa Allah wanda bai sanya aljanna a hannun Abu Hanifa ba. Yace nagode wa Allah. Sai Abu Hanifa ya farka, sai abin ya daure masa kai. Gari yana wayewa, ya zo gidan wannan mutumin ya yi sallama, ya ce wannan mutumin kunnan menene aikinsa ne? Matarsa take cewa, a ba mu san da wani aikinsa ba ban da shan giya. Kowa ya san shi a wannan giya, kowa ya sane shi saboda shaye-shaye da yake yi na giya. Ya ce anya akwai wani abin da yake yi wanda ku ba ku sani ba na alheri? Ya ce akwai abin da muka sani. Anya ku tuna fa. Sai matan ta tuna cewa eh, akwai wani aikinsa guda ɗaya da yake yi. Kowane juma'a yana zuwa gidan marayu, yana rarraba musu abinci, yana rarraba musu abinci da kuma ainihin minti-minti wanda ake ba wa yara, yana shafa musu kai, yana cewa la tansau fad'u li ammikum, fad'u li ammikum, ku yi wa amminku addu'a, ku yi wa amminku addu'a. Yana shafa musu kan kowane juma'a yana zuwa gidan marayu, yana musu haka, yana ba su abinci, ya zauna a cikin su suna hira, sai ya ce ku yi wa wato wannan amminku, wannan kawunku addu'a. Wato yana nufin shi karan kansa yana neman addu'a a wurin wayannan marayun, sai ya tafi. Wannan shine kadai halin sa na kirki da yake yi, ba mu san wani ba. Sai Abu Hanifa ya ce to in dai haka ne, hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, ana wa kafirul yatimi ka hataini fil janna. Wannan shine abin da ya tabbata. Wannan mashayin giya ne, ba aikin alheri tattare da shi, amma yana tosayawa marayu, yana zuwa ya zauna a cikinsu, yana shafa musu kai, yana ba su abinci, yana ba su minti, yana ɗinka musu tufa. Dalilin wannan Allah madaukakin sarki. Wallahu ta'ala alam. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.